Littafin Ba So a Raina, littafi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin nan sadaukarwa ne ga ɗanmu, wato ɗan mai gidanmu Bini Hamza, mai suna Abubakar Sadiq. Na gode sosai. Matar kuwa ta cika da mamaki ganin Nana har yanzu ba ta da niyyar tafiya. Kasa haƙuri ta yi ta kira Nana da baiwar Allah. Nana ta miƙe cike jiki sanyaye, ta riƙe hannun Fahim, sannan ta nufi wajen matar ta tsuguna. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Matar ta ce, ke kuwa baiwar Allah, ya aka yi har yanzu baki tafi gida ba, ko kin manta hanyar gidanku ne? Girgiza kai Nana ta yi tare da cewa, a'a, ni ba uwa ce, ban san kowa a garin nan ba, hasali ma yau ne zuwa na na farko garin nan, ban san kowa ba. Matar cike da mamaki ta ce, baki san kowa ba kuma kika zo, me ya kawo ki? Nana ta yi rairai da ido tana tunanin ƙaryan da za ta yi ma matar don ba ta so ta san labarin rayuwanta na baya. Can ta ce, daga ƙauye na zo neman aiki, mahaifina ne ba shi da lafiya, ana neman kuɗi da za a yi saya mishi magani, kuma gashi bamu da kuɗin, shine mahaifiyata ta ce na zo nan birni na nemi aiki, amma na gida banda na waje, na samu kuɗin da za a saya masa magani. Ta ƙarashe maganan tana hawaye kamar gaske. Matar ta girgiza kai cike da tausayi, ta dafa ƙafar Nana ta ce, share hawayen kin ji, kin zo cikin sa'a, kin ganin nan ina sayar da abinci, sannan ina sama masu kuɗin garin nan masu aiki, don haka kar ki damu, insha Allah zan sama miki aiki. Nana ta yi ƙwalƙwal da ido, ita yanzu ya za ta yi, ta riga ta kama kanta, dole ta yi aiki kenan. Ta share musu zafafan hawaye da suka zubo mata, a zuciyarta ta ƙara tsanar Sadiq da ke take duk shine silar shigarta wannan halin, kuma sai Allah ya saka mata. Ta ɗago da kanta ta kalli matar tare da yin murmushi yaƙe ta ce, shikenan, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Matar ta amsa da amin, sannan ta ce, to yanzu ki jira ni zuwa bayan la'asar sai mu je gidana, in ya so gobe in Allah ya kai mu sai na fita nema miki aiki. Nana ta ce, to shikenan, na gode. Matar ta kalli Fahim ta ce, wannan kuma fa, na ga kuna kama sosai. Nana ta yi murmushi ta ce, ƙanina ne shi don ba na so na riƙa zaman kaɗaici, shi yasa na taho da shi. Matar ta yi murmushi ta ce, ayya, ya yi kyau, yanzu bari na wanke waɗancan kwanukan kafin lokacin tashin yayi. Nana ta yi saurin cewa, a'a, kawo na wanke miki mana. Ta ce, a'a, ki bar shi kawai. Nana ta miƙe tana ta nufi wajen kwanukan tana cewa, a'a, ke dai ki bari kawai. Ba yadda ta iya, dole ta bar ta ta yi wanke-wanken. Tana yaba halin Nana a zuciyarta. Sai bayan la'asar ɗin muka kama hanyar zuwa gidan matar. Ita dai Nana na biye da ita a baya. Suka hau nafe, tafiya kaɗan suka yi suka sauka a wani ɗan madaidaicin gida. Matar ta fara fita sannan su ma suka sauka. Ta biya mai nafe kuɗinsa sannan suka nufi gidan. Ba laifi, gidan na da kyau don a shafe yake da siminti kuma ya ji shara. Matar ta buɗe ɗaki ta shiga, sannan ta umarci Nana da su ma su shigo. Da sallamar ta ta shiga ɗakin, ta zauna a tabarman da matar ta nuna mata. Ita ma ta zauna ta ce, na san zaki mamakin ganina ni kaɗai, to ba ni kaɗai ba ne, mijina ya rasu shekara 2 kenan, sannan kuma ina da ɗa namiji. Gaban Nana ya yanke ya faɗi, tana da ɗa namiji, yanzu ya za ta yi, don ita gaba ɗaya yanzu tana tsoron maza ne. Kafin ta yi magana sai suka ji sallama. Matar ta ce, matar ta amsa, wani madaidaicin yaro ne da ba zai wuce shekara 10 ba. Ya shigo ɗakin yana cewa, inna, har kin dawo kenan? Matar da aka kira da inna ta amsa ta ce tare da cewa, eh, na dawo Aminu, ya makarantan? Eh, to wannan yaron kan Dama dama, dan namiji baya kaɗan. Kafin ya bata amsa, ya ga Nana da Fahim zaune a ɗakin. Ya kalli Inna ya ce, "Inna, waɗannan fa daga ina?" Inna ta yi murmushi ta ce, "Sunanta Nana, baƙuwa ce, aiki zan sama mata, shine na taho da ita kafin gobe in Allah ya kai mu na sama mata a gidan da ake neman masu aiki." Gyaɗa kai yayi alaman gamsuwa, sannan ya kalli Nana ya ce, "Adda Nana, sannunki da zuwa." Kallon shi Nana ta yi cike da mamaki jin ya kira ta da Adda. Ta amsa masa da "Yauwa Aminu, sannu." Ta kalli Inna ta ce, "Inna, wannan ne ɗan naki?" Inna ta murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi ne, sunansa Aminu, shekaransa 11." Sannan ta gyaɗa kai cike da gamsuwa. Sannan suka sake gaisawa da Aminu, da alama yaron yana da hankali. Nan Inna ta zubo mishi abinci, ya ce da Ilham ya taho su ci. Ya girgiza masa kai alaman ya ƙoshi. Bayan ya gama cin abincin ya fice daga gidan. Suna nan zaune suna ɗan taɓa hira, duk da ba son hirar Nana take yi ba. Wayar Inna ce wata Nokia ta yi ƙara, tana dubawa ta yi murmushi ta ɗaga. Bayan sun gaisa, Nana ta ji ana cewa, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, in dai 'yar aiki ce ba matsala, akwai wata yarinya da ta zo neman aiki gurina. A karki damu, tana da tarbiyya." To shikenan, Allah ya kai mu goben. Yauwa, na gode ni ma. Inna ta yi murmushi ta ce, "Lalle kin zo a sa'a, wata hajiya ce take neman 'yar aiki da wuri, shine ta kira ni da ke ina sama masa 'yar aiki. Matar wani attajiri ne mai kuɗi a garin nan. Goben Allah ya kai mu za mu je gidan, sai ki fara aiki kawai." Gaban Nana ya faɗi, da gaske dai aiki za ta yi, amma dai da yake baya ta iya. "Gaskiya na yi farin ciki Inna, Allah ya kai mu lafiya." Inna ta ce, "Amin amin." Da daddare suna gama sallar isha'i, Inna ta zubo musu abinci, ta yi godiya, sannan suka ci abincin. Fahim ya fara yin bacci, sannan ita ma ta yi. Bayan Inna ta koma ɗakinta, ranan kam ta sha bacci mai daɗi. Da asuba Inna ta tashe ta don ta yi sallah. Bayan ta idar ta gyara ɗakin da suka kwana a ciki, sannan ta fito tsakar gida. Lokacin Inna ta shiga ɗakinta, tsintsiya ta gani ta ɗauka kawai ta soma sharan gidan. Sai da ta kusa rabi Inna ta fito daga ɗakinta tana riƙe da carbi, ta ce, "Ke kuwa Nana, tun da dukun-dukun za ki fara shara, ki bar ta kawai ki je ki kwanta, Aminu ya share." Nana ta ce, "A'a Inna, ki bar shi kawai zan yi." Ba da Inna bata yi ba akan ta bari sharan, amma ta ƙi, dole ta ƙyale ta. Bayan ta gama ta koma ɗaki, har lokacin Fahim bacci yake. Ita ma ta kwanta gefensa, bacci ya yi awon gaba da ita don jiya bata samu ta yi bacci ba. Ta yi bacci sosai kamin ta tashi. Tana tashi ta ga agogo, ta ga ƙarfe 9:30 ta yi. Ta yi saurin miƙewa. Inna ta ce ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da kofi da kuma plate, ta ajiye kusa da Nana tana cewa, "Har kin tashi kenan? Ga kununki da ƙosai, ki tashi ki sha, ki shirya mu je gidan Hajiya." Murmushi ta yi sannan ta gaishe da Inna, ta yi mata godiya, ta duba ta ga ba Fahim. Da sauri ta ce, "Inna, ina Fahim yake?" Inna ta ce, "Yana waje, shi da Aminu suna kalace, tun ɗazu ya tashi." Murmushi kawai ta yi sannan ta miƙe ta nufi tsakar gida, ta kuskure bakinta har za ta, Inna ta miƙo mata makilin ta ce ta ɗaure bakinta da shi tunda ba ta da brush. Godiya ta yi mata, ta amsa, ta ɗaure mata baki, ta ɗaure bakin nata, sannan ta maido mata. Aminu ya gaishe ta, Fahim ma haka, ta amsa da fara'a, sannan ta koma ɗakin don yin kalace. Ko da ta gama kalacen breakfast, ta fito kwanonin don yin wanke-wanke. Inna ta ce sam ba za ta yi wanke-wanke ba, ta je ta shirya kawai. Nana baya da bata yi ba, amma Inna ta ƙi yarda ta yi wanke-wanke. Dole ta haƙura ta haɗa ruwan wanke-wanken ta fara yi.
Ma Fahim, sannan ita ma ta shiga toilet don yin wanka. Koda ta fito, tuni an gama shirya Fahim. Ita ma mai kawai ta murza da fauda, kuma ta yi kyau sosai. Ta ɗauko kayanta ta sanya. Inna ta kalle ta, ganin yadda rigar ya yi mata yawa, ta ce, "Nana, wannan rigar ai ta yi miki yawa, kawo a ba Aminu ya kai nan maƙwabcinmu su rage miki." Ba musu ta cire rigar bayan ta sanya hijab, sannan ta miƙa wa Inna tana godiya. Inna ta ce, "Ita kaɗai ce ta yi miki yawa?" Nan Nana ta girgiza kai, sannan ta fito wasu rigunan guda biyu ta miƙa wa Inna. Inna ta amsa ta fita waje ta baiwa Aminu ya je ya kai aka rage. Minti 10 sai gashi ya dawo har an rage. Nan ta amsa ta sanya, tuni ta fito fes da ita, ta yi kyau sosai kamar ba ita ba. Inna ta ce, "Yauwa, ko kefa yanzu sanya hijabinki ki zo mu wuce ko?" Nana ta sanya hijab ɗinta sannan suka fito, ta kama hannun Fahim suka fice ita da Inna, suka bar Aminu shi kaɗai. Mai Nafe suka tara. Inna ta ce, "Tarauni za ka kai mu, gidan Alhaji Ismail Kwangila." Tuni mai Nafe ya ja suka tafi. Wani tamfatsetsen gida ne aka ajiye su a nan. Nana kuwa waje-waje kawai take ta ga gidan da za su shiga. Bayan Inna ta biya mai Nafe kuɗinsa sannan ta kalli Nana ta ce, "Mu je ko?" Ba musu ta ji bayanta tana riƙe da hannun Fahim. Ganin sun nufi ƙofar gidan ya sanya Nana ta yi saurin cewa, "Inna, wannan gidan za mu shiga?" Inna ta ce, "I mana." Bin ta kawai take har suka isa bakin gate ɗin. Inna ta yi knocking, wani ɗan dattijo ne ya leƙo daga ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin yana tambaya, "Lafiya, lafiya dai?" Mama ta ce, "Baba, ka yi mana magana da Hajiya, ka ce mai kawo mata 'yar aiki ta zo." Komawa ya yi ciki ba fi minti 2 ba sai gashi ya dawo ya ce, "Ta ce ku shigo." Bin bayansa suka yi har cikin gidan. Nana sake baki ta yi tana kallon tsaruwar gidan. Part biyu ne gidan. Kai tsayawa bayanin tsaruwar gidan ma wani jan aiki ne. Gida dai kawai ya haɗu iya haɗuwa. Ɗaya daga cikin part ɗin suka shiga, wanda ya fi ɗayan girma. Knocking suka yi aka buɗe ƙofar. Wata kyakkyawan yarinya ce ta buɗe musu ƙofar, wadda aƙalla ba za ta wuce 18 years ba. Shiga suka yi ciki. Nana bata ga komai ba a waje. Falon ya tsaru iya tsaruwa. Biyu ne a ciki. Kayan falon sai wanda ya gani kawai. Wata mata suka gani zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a falon, cikin shiga ta alfarma, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya cike da nuna isa. Hannunta na riƙe da newspaper tana karantawa. Kai da ka ganta ka san hutu ya ratsa ta. Yarinya da ta buɗe musu ƙofar ta koma ta zauna kusa da matar tare da ɗaukar wayarta ta ci gaba da abin da take yi. Har suka iso wajen, matar bata ɗauke kanta akan newspaper da take dubawa ba. Inna ta zauna ƙasan kafet ɗin falon, ita ma Nana hakan ta yi. Inna ta gaishe da matar cikin girmamawa, sai sannan matar ta ɗago kanta ta kalle su. Kyakkyawa ce ita ma, suna kama kuma da yarinyar da ta buɗe musu ƙofa. Ta ansa ba yabo ba fallasa. Inna ita ma Nana ta gaishe da ita, nan ma ta ansa kamar Inna. Inna ta ce, "Hajiya, maganar 'yar aikin ne da kika ce a kawo miki, shi ne na kawo miki ita, ga ta nan." Ta ƙarashe maganar tana mai nuna Nana. Hajiya ta kalle ta sau ɗaya ta ɗauke kanta, sannan ta ce, "Bata da suna ne ita?" Nana ta ji gabanta ya faɗi jin yadda matar ke magana cikin nuna isa. Lalle kawai lalle akwai aiki a gabanta. Bata san ta ina za ta fara aiki a gidan nan ba, don bata taɓa tunanin za ta yi aiki a rayuwanta ba. Inna ta murmushi ta ce, "Sunanta Bilkisu, amma an fi kiranta da Nana." Ta baki ta yi ta ce, "To, ya maganar tsafta? Don kin san ina buƙatar tsafta." Inna ta ce, "Ai duk da ban daɗe da Nana ba, Amma na fahimci tana da tsafta sosai. Hajiya ta nisa sannan ta ce, "To shi fa yaron nan da kuke tare fa?" Inna ta kalli Fahim ta ce, "Ƙaninta ne, shi sunansa Fahim." Hajiyar ta ce, "Har da shi za a yi min aikin?" Inna ta ce, "Idan ba kya so sai in tafi da shi gida." Sai a nan bakin Nana ya buɗu, ta yi saurin cewa, "Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri, kar ki raba ni da ƙanina." Ta ƙarashe magana tana mai ƙara rungume Fahim a jikinta. Hajiya ta kawar da kai tare da cewa, "Ni ban ce zan raba ki da shi ba. Wannan daga yau za ki fara aiki, wanke-wanke da goge-goge da shara da kuma wanke ƙananan kayan ɗiyata Z." Gyaɗa kai kawai ta yi alamar ta amince, duk da ranta ba so take yi ba, amma babu yadda ta iya. Na ta ce, "To Hajiya, za ta riƙa zuwa ne kullum ko kuwa nan za ta zauna?" Hajiya ta ce, "Waɗannan ayyukan da na lissafo ai ba jiranta za su riƙa yi ba har sai in ta zo sannan ta yi su. Akwai ɗakunan masu aiki da yawa a cikin gidan nan, za ta iya zama a nan." Nana ta ƙara kallon gidan, wai yau ita ce za ta yi rayuwa a irin wannan gidan mai kusan unguwa guda don girma. Muryar Hajiya ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Ta yi ta ce, "Amma ina da sharuɗa da zan faɗa miki. Na farko, ba na son ƙazanta. Na biyu, ba na son gardama. Na uku, ba na son shishigi a lamuran gidana." Nana ta ce, "Insha Allah zan kiyaye dukkan sharuɗanki, Hajiya." Hajiya ta ce, "Ya yi kyau. Duk wata zan riƙa biyan ki 10,000." Nana kam kallon ta kawai take dai. Can dai ta ce, "To Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Hajiya, Allah ya bani ikon yi muku aiki lafiya." Duka suka ce amin. Inna ta ce, "Hajiya, ni zan iya tafiya yanzu?" Hajiya ta ce, "Of course, za ki iya tafiya." Ita kuma zuwa anjima sai ta tafi. Washe gari ta haɗo kayan su sai su dawo ko? Inna har ta miƙe, Hajiya ta ce, "Amma ɗan jira." Kallon ɗiyarta ta yi tare da cewa, "Zi, tashi ki ɗauko min 2K cikin bag ɗina a ɗaki." Zi ta miƙe kawai tare da ajiye wayarta a saman kujera, ta haura sama upstairs ɗakin Hajiya. Bata fi minti 5 ba sai ga ta ta dawo da kuɗi a hannunta, ta miƙa ma Hajiya tare da cewa, "Mommy, gashi." Mommy ta amsa tare da miƙawa Inna ta ce, "Gashi ki yi kuɗin mota." Godiya Inna ta yi ta zubawa, sannan ta ce, "Nana, bari na baki kuɗin dawowa, ai za ki iya ganewa ko?" Nana ta gyaɗa mata kai alamar i. Hajiya ta ce, "No, bar shi kawai, na bata ita ma." Godiya suka yi ƙara yi, sannan Inna ta miƙe ta fice, yayin da ita kuma Nana ta kalli Hajiya tare da cewa, "Hajiya, yanzu wani aiki zan fara yi miki?" Hajiya ta ɗan yi jim, sannan ta kalli Zi ta ce, "Daughter, ya room ɗinki yake?" Zi ta ɗan yamutsa fuska sannan ta ce, "Ya ɗan yi datti, Mommy." Mommy ta kalli Nana ta ce, "To, ki bi ta ta nuna miki room ɗinta, sai ki gyara mata." Duka duka ɗan Bello ne ma a nan zan dakata. Na gode sosai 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 sosai, na gode.